Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da wannan lokaci. Wannan wata sanarwa ce nake son na bada, kuma nake fatan duk wanda Allah ya bamu dama ya saurari wannan audio din ya yi sharing, saboda ka kubutar da mutane. Wataƙila ma wani naka zaka kubutar daga fadawa cikin wannan matsalar da zan yi bayani a kanta. Ga wanda Allah ya bama iko, ina ga yanzu da yawa kusan kowa ya yi receiving akan wayarsa cewa wayannan kamfanonuwan na sadarwa, MTN, Airtel, Nine Mobile ne ko U Mobile ko waye, sun ba da sanarwar cewa kowa ya je ya sabunta rajista da ke kan layinsa. Now, wannan sanarwar tana da matukar mahimmanci, domin sun ce idan baka je ka sabunta rajistar ka ba, to za a rufe maka layinka. Wannan ya sanya yanzu mutane da yawa za su bazama domin su fara zuwa a yi musu rajista, saboda sun ce idan har aka zo wannan deadline din baka je ka sabunta rajistar ka ba, to za su rufe maka layinka. To amma wani hanzari ba gudu ba. Wayannan mutanen masu outlets ɗin nan na registration suna yin wasu abubuwa wanda bai kamata ba, kuma wanda ya kamata a sanar da al'umma abin da yake faruwa. Abin da suke yi shine, za ka tashi ka je gurin mai register SIM card, ka je ka zauna akan teburinsa, ya ɗauko mashin ɗinsa ya fara maka registration. Kuna cikin yin registration, sai an je tsakiya inda za a saka serial number ɗinka, kawai sai ya ciro wani SIM card, sai ya shigar da serial number ɗin, sai ya rijistarin wannan SIM card ɗin. Kawai can sai ya basar, sai ya ce da kai network ya lalace, sai mun sake yi. Shikenan, sai a kuma dawowa a sake process ɗin nan again, sai kuma ciro wani SIM card ɗin ya kuma register da shi da ba naka ba, sai ya kuma ce maka ai process ɗin nan ya lalace, sai an sake. A na uku ko a na huɗu sai a yi maka successful, sai a baka, sai ka tashi ka tafi. Na abin da aka yi shine an yi rajistar sunanka da information ɗinka da thumbprint ɗinka da hotonka da komai akan wayancan SIM cards ɗin guda biyu na farko. Now, duk wanda yake son su saida masa da SIM card mara rajista akan ko nawa ne, za su iya saida masa da information ɗinka, saboda wa'annan mutanen marasa gaskiya ɗin nan, masu harkar kidnapping ɗin nan da masu harkar fashi da makami, abin da suke yi kenan. Zuwa suke suna samun wa'annan yaran masu harkar wa'annan SIM registration ɗin, suna sayan registered SIM card a hannunsa akan kuɗaɗe masu yawa. Su kuma yaran ba su da hankali, ba su san cewa bai dace ba. Daga ƙarshe mutum zai je ya amfani da SIM card da hotonka da information ɗinka, da an kama shi, ko in ce da an kama wannan SIM card ɗin, kawai an kama ka automatically. Kana gida za a zo a yi maka knocking, a ce to an yi amfani da wannan lambar, an kira guri kaza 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 kaza, don haka you are under arrest. Wannan abun wallahi zalunci ne. To amma mutane da yawa ba su fahimci haka ba, musamman mata 'yan uwanmu. Ku ne ba ku da lura, kuma ku ake wa irin wannan wayan, wallahi, musamman ku ɗin nan. Don haka nake roƙon dan Allah dan Annabi, duk wanda ya ji wannan audio din da ya taimaka ya sharing wannan audio din, kuma ka faɗakar da naka a cikin gida. In kai mai gida ne, ka faɗakar da iyalanka. Idan ke mace ce, mijinki bai ji ba, ki faɗakar da shi. Ƴan uwanku ku faɗakar da shi a cikin groups na family. Wallahi wannan abun yana da matukar haɗari, saboda babban dalilin da isa gwamnati ta buƙaci a sabunta wannan rajistar ba wani abu bane ba, saboda ganin yadda wannan harkokin na kidnapping suka ƙara dawowa suka bazamo a cikin wannan lokacin. Ta hanyar sabunta rajista za a samu a ɗan rage irin waɗannan matsalolin. To hakan da ake ƙoƙarin a yi ɗin, akwai wanda suna nan su kuma burinsu shine su lalata al'amarin. Ko kuma masu SIM registration, wallahi tallahi ku ji tsoron Allah. Wallahi zalunci ne akan ₦5,000 ko 10,000 da za a baka akan SIM card, a dalilin haka za ka sanya rayuwar mutane a cikin haɗari. Wallahi wannan zalunci ne, kuma wallahi an san suna yi. Idan ka je gurin abin, haɗin baki ne, kusan kowa da kowa a gurin SIM registration zaka je ka tarar yana irin wannan abu. Wallahi ɗai ɗai ku ne daga cikin su ba sa irin wannan abun. An yi min wannan abun, ranar farko da aka yi min, Allah ya taimake ni, a lokacin na gane, na fahimci me yake faruwa ne, maza na taka birki. Yau ɗin nan na koma zan je in yi SIM registration, wallahi abun ya sake faruwa da ni. Na ce to lalle ya kamata a faɗakar da mutane akan wannan abubuwan. Allah ya kare mu, kuma kada ku manta ku sharing wannan audio din saboda kowa ya samu sanin abin da yake faruwa akan wannan al'amarin. Allah ya kare mu, su kuma Allah ya shirye su in ma shiruwa ne, in ba za su shiri ba Allah ya mana maganin su. Assalamu alaikum wa rahmatullah.